Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shirin namu na Mu Tattauna. Yau ina so za mu tattauna ne dangane da akan wani muhimmin al'amari wanda ka shiga social media za ka ji malaman addini na Musulunci ana ta cece-kuce a kai, wato ziyaran da Dr. Ahmad Gumi ya kai zuwa wata ƙasa. Wannan ziyara ya kawo, za mu iya cewa, maganganu da dama. Mafi yawancin tsokacin da ake yi, ana ganin bai dace ya yi wannan ziyara ba da ainihin makamantansu. To ganin haka ya sa muka gayyato Malam Shehu Albani domin yana nazari akan al'amuran yau da kullum. Mu tattauna da shi mu ji menene ra'ayinsa dangane da wannan. Akramakallah, assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam.
A malam, ka ji shimfiɗar da na yi dangane da wannan. Za mu so mu ji menene ra'ayinka, domin wayansu suna ganin ai ƙasar nan da ya tafi na Iran cewa ɗan Shi'a ne, to ya zama shi ma ɗan Shi'a ne kuma yana mu'amala da su kaza da ainihin makamantansu. Wayansu kuma suna ganin a'a, zuwan shi alkhairi ne ga ainihin Najeriya, domin zai ƙara ma Najeriya suna gurin ganin cewa shi ma ya shiga cikin maganganu inda ake ganin cewa wancan yaƙi da ake yi na Palestine da makamantansu, ya je shi ma ya sa baki kuma ya kamar ya wakilci Najeriya ne da kuma musulman Najeriya. Amma wasu kuma suna kallon abin a baibai, suna ganin ba haka ba ne. Me malam zai ce?
Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam. Na ka yi murmushi ko ka yi dariya?
Wai Wai abin dariya, yaro ya tsinci haƙori.
Abin ya baka dariya ne? Haƙori.
Ya ce abin dariya. To, ka san su kansu Larabawa suna cewa ƙillatul ilmi khatarun. Little learning or knowledge is a dangerous thing. Ƙaramin sani ƙuƙumi ne. Ba ana nufin cewar don mutum bai san abubuwan da yake yi ba. Amma ilimi, in an ce knowledge, in kai modeling knowledge, abu ne wanda yake ya tattara abin da ka sani da wanda baka sani ba. Kuma wanda ka sani shine ƙanƙani akan wanda baka sani ba. To saboda haka akwai lokacin da ake ta'ammali da rubuce-rubuce na takarda. Na ce takarda, ina nufin books, littattafai. Da su ake hujjoji. Akwai lokacin da kuma su ba a ajiye su ake. That is the world politics.
Wato ya danganci wani situation.
Yawwa. So amma ba wani abu ne na damuwa wanda har zai kiɗa hankalin malamai ino da sauran ɗaliban ilimi da sauran al'umma ba. It's world politics. A siyasan duniya ne.
Duniya ne.
Yawwa. Idan kafin mu zo nan zan ɗan taɓo wani abu. Idan mutane sun zanna sun yi nazari, shin wai ita ƙasar Saudiyyan ma gaba ɗaya ta ya ta kafu har ta zama country? Ita kanta Saudiyyan da abin da ake kiranta Hijaz. To wani yanki ne na Larabawa na gurin ana ce mata Hijaz. Ba it's not a country. To lokacin daula daula ne. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, duk abubuwa an dogon zamani abubuwa sun gurgurɓace. Daular Turkiya suka zo suka ƙwace mulki. Daular Turkiya dama Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya faɗa, ya ce muddin Larabawa ɗin suka yi riƙo da addini ba za a hau kansu ba. In kuma sun watsar da addini, to wani ba'ajame. Su Turkiya rabin su Turai ne, rabin su Asiya.
To kaga ko su ajamawa ne.
Ajama ne. Now a yanzu ma shelkwatan tana Ankara, tana cikin Turai ne, Europe ne. To saboda haka suka yi sako-sako da addini, sai Allah ya zo ya sa Turkiya suka ƙwace ragaman jagorancin musulunci. Sun yi shekara ɗaya ɗaya har sama da shekara 800. Shin ko masana ko masu sauraron mu da ganin mu sun san cewar duk all activities, duk wani tsare-tsaren ayyukoki na ilmai da sauransu na Turawa daga Girka ne? Duk abin da kaga Bature ya samu ya zama asali daga Girka ne. To Girkan nan a ƙarshe ta zanna ƙarƙashin daular Turkiya ta isa musulunci shekara wajen 400. Kaga abin da Turawan suke takama da shi.
To duka wayannan sako-sakon da su ainihin wanda da ragaman yake hannunsu ne suka yi.
Kuma dama an gaya musu.
Dama an gaya musu.
Suka to Allah zai anshi abin a
Zai karɓe ya ba wa ajamawa wanda ba su ba. To kaga wannan abubuwa wanda su ajamawan nan, su Turkiyan nan sufaye ne, kana ce da su ba musulmai ba ne? Sun taka rawa, iya taka rawan da suka yi. Su ma da aka je in the end abubuwan su ma aka samu irin wasu matsaloli a ƙarshe a wajen yaƙi, aka yi ta yaƙe-yaƙe. Ya za a yi? Turawan French da Ingila da America su suka je suka samu sarakunan Saudiya cewar asalin dama mulkin nan naku ne, su Turkiya suka zo suka ƙwace, to za mu taimaka muku sai kun ƙwace wannan mulki da kuɗi da makamai da abinci da komai da komai. Haka kuwa aka yi.
Tsakaninsu da Saudiya suka yi wannan.
Ƙwarai sosai. Lokacin ba Saudi ake ce mata ba, Hijaz. Suka zo suka shiga yaƙin nan, amma kafin su shiga da sun laluba ne ko za su samu wani abu. Lokacin ba su ma san akwai fetur a Saudiya ba. Suka zo dai suka shiga, aka yi ta fafa. Su kuma sun shiga yaƙin ne against Turkiya. Ya za a ce rabin Turkiya Turai ne, a ce daular mutulu Turawa, a ce har an zo all binnan center na activities nasu gaba ɗaya Girka, a ce ta shekara 400 a ƙarƙashin daular Musulunci. Don haka sun yi wannan ne don su ruguza abin Turkiya, ya zama na Turawa sun balle daga wani abu da ake ce mai wani sunan Islam. To suka yi nasara, amma akwai wanda ake ce mai Abdulwahab, shi ne kaji ana cewa asali Wahabiyawa 'yan Saudiya. Shi malami ne mai da'awa, ya zo ya haɗu da sarkin wannan lokacin, suka ci gaba. Shi wannan sarauta yake, shi wannan yana da'awa. Na gaya ma lokacin daula ne. To suka haɗa kai da ƙarfi. To shi Abdulwahab yana da almajirai da yawa, saboda haka sai suka haɗa ƙarfi da ƙarfe suka ci gaba da wannan yaƙin tare. To su wayannan da suka taimaka aka yi yaƙin da su, wallahi wani ma bai da rigan sawa, rigan sawa bai da shi, sai dan mayafi zai ɗaura, wani ɗaura ɗan jauto. Da haka aka yi yaƙin shekara 21.
Ana yaƙi.
Aka ci ana yaƙin, sannan aka zo aka yi nasara.
Sannan Saudiya.
Sannan da aka yi nasara aka rugurguza Turkiya, duk sauran wasu ƙasashen African country ɗin nan, irin su Tunisia, su Morocco, irin su Egypt, irin su Libya, irin su Tunisia, irin su abin nan Mozambique, da yawa ƙasashen da daular Musulunci suka aiki duk ƙarƙashin Turkiyan suke. Palestine duk suna ƙarƙashin Turkiya. Aka rugurguza su. Da aka rugurguza su shine sai aka ce to wani suna ne za a bata ta zama country ita Hijaz ɗin? To Muhammadu Sa'ud shine asalin babansu wanda ya fara kafa ƙasan. Shine aka ce to a sa Saudi Arabia, sunan kakansu ne.
Sunan kakansu.
To shine aka bata suna Saudi Arabia, amma da Hijaz ake ce mata.
Saboda dole a bata suna tunda za ta zama ƙasa.
Za ta zama ƙasa.
Cin gashin kanta.
Yawwa. To ka san a wannan lokacin da ake fafata yaƙi, su ƙarƙashin Shi'a duk suna ƙarƙashin daular Usmaniya, can kuma su suna ta faɗa da Saudiya a lokacin. To Turawan da su ne da America da Rasha da America da France da Ingila, su ne suka taimaka ma Saudiya har ta ci nasara ta kafa country. Abin da zan kawo wannan issue don mutane su ce akwai siyasan duniya.
World politics akwai.
Me alakan wanda kafiri ne da musulmi? Ba wata alaƙa.
Tun daga shi ai su can ai ba musulmai ba ne, amma suka taimaka ma Larabawa.
To siyasan duniya kenan.
Kuma dama su ma ai akwai abin da suke so su cimma.
Ɗin su ba haka kawai ba. To shine aka kulla ƙawantayya tsakanin America da Saudiya da Ingila da French. Tun lokacin da ba jirgin sama, Ingila duk wayannan sarakunan su fasuwa duk suna yara ƙanana, da waɗansu sarakunan da ba a haife su ma aka sa su a jirgi aka taho da su Ingila a jirgin ruwa. Akwai dangantaka mai ƙarfi tsakanin Ingila da auratayya da ƙasar Saudiya, sannan dan da America. Sannan akwai kuma ƙarfin ƙawantayya mai ƙarfi tsakaninsu da Frank. Shi yasa ga mafi yawancin man Najeriya Saudiya America ke saya. Duk wasu makamai da kaga take saya tsakanin America ne da Ingila. Haka kuma duk wasu abubuwa na kwangila da Faransa. So Ba za su taɓa rabuwa ba ne forever, sai dai illa masha Allah.
Tunda already auratayya ma ya shiga, kuma ana gani yanzu a gidan sarakuna ma akwai.
Ka gani?
Yes.
To saboda haka abin da ake dubawa shine a nan sun kafa daula, an kafa daula, an ci gaba da yin daula. Alhamdulillah, daular da aka kafa sun yi iya ƙoƙari don taimaka musulman duniya, sun gina masallatai da makarantu all over the world. Duk inda ba mutum bai ta tunani ba sun shiga sun yi wannan. Ana tafiya, ana tafiya, daga buwa buwa kuma abubuwan suka zo suna ta lalace, suna ta lalacewa a irin wannan zamanin da ake ciki. A haka duk da lalacewar nasu na lalacewar abubuwa, shi bin Salman wanda baban shi shine sarkin, shi ba sarki bane, shi kaman zam yarima ne. To amma baban yana da matsala na kaman ciwon mantuwa. Idan an yi a magana da shi yanzu, kun yi appointment, an ka zo sai ya ce ai bai san lokacin da kuka yi ba. To wayannan abubuwa ya sa shi ɗan nashi bin Salman, wanda shine yanzu yake jan ragaman, ya aka ba shi aikin, a cikin kashi 100 kusan kashi 90 shi yake yin aikin.
Saboda wancan lalura nan ma.
Wancan larura. Amma za a yi taro da wasu abubuwan da ba wahala dai zai iya zuwa, shi ainihin sarkin kenan. To amma duk da haka, mu za mu dawo kan maganan abin nan Palestine. Duk da haka sun yi ƙoƙari akan cewar ba za su ci gaba da hulɗa da Isra'ila ba. Saboda me? Saboda ta ƙi ba wa Palestine ‘yanci su ma su zama country. Kafin mu ci gaba, lokacin da aka ruguza daular Usmaniya ta gama rugurgujewa ne lokacin da aka yi yaƙin duniya na ɗaya. Daga nan shine suka samu komai ya rugurguje nata. To Palestine dama mun ce tana ƙarƙashin daular Usmaniya. Yanzu an zo an rarraba ƙasashen sauransu. So sai ya zama da cewar ita Palestine ta shiga ƙarƙashin mulkin abin nan na abin nan Majalisar Ɗinkin Duniya. Amma kafin haka, daga baya sai Ingila ta zama cewar tana ƙarƙashin kulawan Ingila ne. Farko tana ƙarƙashin kulawan Ingila kafin ta dawo ƙarƙashin mulkin abin kulawar Majalisar Ɗinkin Duniya. To a lokacin ne, lokacin da Yahudawa aka zo abubuwa suka cakuɗe, ba su da ƙasa nasu, don Palestine ba ƙasansu ba ne. Asalin Annabi Ibrahim yana base ne a Palestine in zai je Egypt.
Tarihi kenan.
Yawwa, saboda haka asalin Annabi Ibrahim ɗan Kaldun ne, ɗan ƙasan Iraki ne. To saboda haka lokacin da matar ta Saratu ta rasu, don me ya sai da ya sayi inda za a binne Saratu in ƙasan shi ne? Yace an ce a'a ya buɗe, ya ce a'a, su annaba ba sa zalunci. To America lokacin sarki Buktasar, wani sarki ya zo ya rugurguza Yahudawa. Daga baya da second World War, yaƙin duniya na biyu, Hitler ya zo ya tarwatsa su, sun watsu ko ina ƙasashe. Wannan duk wanda ke son irin wannan bai shiga Salinga TV.
Zai gani.
Ba mun yi wannan program din so nawa muka yi. To saboda haka duk sun tarwatsa, sai ya zama ba su da ƙasa.
Sun zama kamar 'yanci rani ne.
'Yanci rani.
Can suna can.
Yawwa. To sai su America aka yi zama a 1947, aka yi zama a Ingila, London City, cewar America su da su Rasha da su Italy da sauran sun zanna sun yi tunani, su French, cewar idan ka je a wajen mukamin gwamnati ɗaya, biyu, uku na sama, zaka iske akwai Bayahudi. Harkar abubuwan kasuwanci su ne a can sama.
Suna ciki.
To sai suka ga cewa Turan za su ƙwace musu, tunda especially America dama ba Bush Indian ba ne, su ma suka kore. To sai su ma za su kore su Yahudawa. To shine aka zanna a Ingila 1947 cewa to lalle a bawa ainihin Isra'ila ƙasa. Shine aka ce za a kai su Bangladesh, suka ce ba su so. Sri Lanka, suka ce ba su so. Za a kai su Uganda inda Idi Amin ya yi mulki, suka ce ba su so. Ina kuke so? Suka ce Palestine, nan wai ƙasan kakansu ne. An faɗa musu a Old Testament, tsohon alƙawali, komai daɗewa za su dawo. Kaji ƙarya ko? Shine to lokacin Palestine ta Su Yahudawan.
Su Yahudawa.
Palestine lokacin tana ƙarƙashin Ingila ne. Sai America ta ce to Ingila ta taimaka ta bawa wurin, ta ba da wurin Palestine a ba dawa a tsugunar da su Bani Yahud. Ingila ka san duk duniya ba mai wayonta, ba kuma mai iliminta. Sai suka ce a yana sai da America tana so ta saya. Ciniki suka yi tsakanin da yawa mutane ba su sani ba, tsakanin Ingila da America aka yi ciniki, ta biya Ingila Ingila ta suke mata wurin. Shine America ita ce uwa uba. Aka kasa kasan kashi 60 a cikin 100, 60 da ɗigo, 60 da ɗigo aka ba Bani Yahudu, sauran aka bar ma Falastinawa.
To kaga Yahudu ana siya ɗan fiyawa.
Ya wane ya ɗan fi?
Tun da kaga
Ai mai kaza ne aka bashi kai.
Yawa.
Kaga ba ya dace ba.
Ba a yi ba.
Daga ba da haya sai ɗan haya ya ƙwace ma gida. To shine sai ya kawo ake suka fara harbi da dutse da sauran, shine asali. Amma ko Musa masu sauraron mu da ganin mu sun da kallon mu sun san cewar kafin ma ainihin Bani Yahudu su zo, sai da Palestine ta zana shekara 30 da wurin uku a ƙarƙashin mulkin British. Kaga idan kai haɗa yanzu su wajen shekara 70 kenan yanzu su Bani Isra'ila suna azabtar da su. So in ka haɗa da na Ingila, wajen shekara 100 da wani abu kenan. Kai kaddara yan uwan abokanan zaman mu ne mabiya addinin Almasihu, su ne yan Palestine, daidai da mu bar su ana kashe su?
Babu. Akwai haƙƙi na adamtaka.
Ka gani, kaddara pagans ne ma, ba addini ma suke yi ba.
Akwai haƙƙi na adamtaka.
To saboda haka ballantana kuma mutane ne yan uwanmu ne musulmai. Kana ina ne duka duk country, kusan manya-manyan country na duniya na Turawa suka zo suna ta aiko ma ita Yahudawa kayan fada da sauransu. So abin da nake so mutane su gane cewar akwai siyasan duniya. Shi Dr. Ahmad ba wai shi ne ya ɗauki kanshi ya kai can ba. Lokacin duk duniya an ba da sanarwa a nema ma su Falasɗinawa taimako, gudunmawa, halin da suke ci, ana kashe yara da mata. Shi ne sai shi ma ya ga ya dace a tsara a abin nan markas ɗin shi ya tsara ta yanda za a ga nawa za a tara su ma a taimaka musu.
In baka manta ba, lokacin a karatun har ce ina embassy na Palestine a Nigeria. To ina ganin shi dalilin da ya kawo wancan batu har na gayyata kenan ya tafi.
To da aka zo aka tara, ina jin kusan ko miliyan 50 ne aka tara, aka danka tunda akwai account, aka ba wa shi abin da embassy nasu, aka tura musu. To ganin wayannan ayyukoki da shi dan malam yayi, shi ne suka yi inviting shi, inviting ɗin shi aka yi.
Gayyatar shi aka yi.
An gayyace shi ne. To abin da mutane ba su gane ba shine akwai Rabitatul Alamil Islami. Organization ne wanda yake world organization ne wanda according to Islam dukkan malaman duniya da dukkan ɗariƙoƙin addinin duniya suna halartan wannan zaman da ake a Saudiya.
Kuma kowa yakan ajiye aƙidansa.
Yawwa.
Na abu nan ɗin shi.
A je a yi maganar Islam.
Yes, a je a, yeah, sure.
To amma ai in an je ba a tambayar mutum kai mai aƙidan ka, kai mai aƙidan ka, mai aƙidan ka.
Topic ɗin kawai ake kawo fa a tattauna akai.
To ya za a yi musulunci ya ci gaba?
Kawai.
That's the point.
Yes.
To abin da ake yi kenan. Ba zan manta ba, da yawa Malam Abubakar Gumi kan kawo nashi issue, akan tabbatar da issue n shi.
Sosai.
So kamar kuɗin su maganar riba da su ne da aka ce ba za a ma yi amfani da kuɗaɗen ba saboda asali haramun ne, an haramta. Malam shi ya ba 'yan sarakunan sabbin malamai kwamiti din shawaran cewar maimakon a bar wannan kuɗin a je wasu su yi ƙarfi, gara mu ƙasashen da suke tasowa matalauta da sauransu a rinka taimakon su da sauransu.
Ɗazu ban katse ka ba, yana kan hanya ɗazu na ji fatawan wani ɗaya daga cikin manyan malamanmu yake cewa akwai wani da ya bashi labarin cewa ana samun matsaloli a wata university da ke India kuma na musulunci ne. To shine sai ya ce to ai saboda ana ganin kuɗaɗen da ake bayarwa wannan na riba ɗin da musulunci ka san ba za a amfani da ita, wanda kace malam ya ba da shawara a abin nan, ya ce to saboda yana ganin saboda ana amfani ne gurin ciyar da makarantar gaba wajen ɗalibai haka su yi karatu da wayansu abubuwa da ya shafi makarantar, to shi yasa ake samun wannan matsaloli saboda an yi amfani da kuɗin riba ne wanda yake kuma ya haram.
So because ai an ce alaruratu tubihul mahzurat. Larura na halattar da abin da aka ce ba kyau. Kar ka ci mushe, kar ka ci jinin da aka yanka ya bi wuya, kar ka ci alade. Amma an ce in ba abinci sai shi ka ci don ka tsare rayuwarka. So akwai abin da mutane according to usulul fiqh, akwai abubuwan da mutane ba sa la'akari, ko da sun sani ba sa zanna su yi nazari a kai. Ba kowane abu haramun ba ne zai zama haramun. Haramun din wani dalili ya zo zai koma halal.
Na wucin gadi.
Yi na wucin gadi. To saboda haka shi an ɗauki wannan fatawan malam ana amfani da shi. Saboda haka idan mutum ya zauna yi nazari, sai ya ga abubuwa da suke faruwa siyasan duniya ne. Idan dai ko har Rabi'atul Islam Alamin Islami, dukka wanda suke zuwa, duk malaman duniya, masana na duniya, na musulmai na ƙasashe daban-daban za su zo su taru, ba magana aƙida ake ba, magana yadda za a ci da musulunci ne. To dan dan malam ya je Iran, wannan yana cikin shi ne.
Shi ma makamancin wancan ne ana magana.
Saboda abin da baka saba ba ya zo maka, zaka ga bakon abu ne. To amma dai ina son su yi haƙuri, su masu raddi da sauransu, su yi haƙuri. Wannan ba fage ne na irin wannan raddin ba. Lokacin da ake koyar da yadda za ka san makama yaƙi a makaranta, ana nuna ma kamar manyan sojoji wanda suke zuwa course irin su Jaji da makamantansu, lokacin da ake nuna musu yan makaman yaƙi da sauransu. To yanzu ba wurin makaranta ake ba, ana fagen yaƙi ne.
Gaskiya ne.
Fagen yaƙi kuma wuta ake buɗewa. To saboda haka idan shi dan malam maganganan da ya watakila ya ɓata ma wasu rai, amma ni Allah wallahu ta'ala alam, Allah shi sani, amma a tunanina da ɗan shi dakta ba ya yi haka ne wai don ya muzantar da Saudiya ba. Kuma in ba mu manta ba, can baya ai annabi ya ce mulki na gurin su Larabawan muddin suka yi riko da yadda Allah ya ce. In ko ba haka ba zai ƙwace, ba ya ƙwace ya ba Turkiya ba a jama'a. To yanzu ka san matsalar da yake faruwa? Ni mai yawan jin rediyo ne, ina jin Voice of America. Ran da aka yi launching ɗin caca da za a rinka a Saudiya,
Wannan abu Ya kawo cece ku ce.
a kunne na aka yi. Shi Ainihin wannan minista na al'adu shi ne shi ya commissioner ɗin abin, ya ɗaga katin ya buga.
Eh, ni na kalla bidiyo.
Is it wannan daidai ne?
Ga tebura sun kai 100 ma a ɗakin.
Wannan daidai ne?
A'a, ga tebura sun kai 100.
Wannan daidai ne? Ya yi launching ɗin disco, amma an ce mata na iya sa hijabi, amma suna iya zuwa kallo. Kayi bismillah kayan ka alade ya halartar da shi ne? To ka tura maganan, forget about the da tuka maganan tuka mota da aka ce mata suna yi, wannan larura na sa haka ya kasance. Wannan ba za mu sa cikin issue ba. Akwai abubuwa wanda yake bai dace a ce a nan. Mu har yanzu Saudiya ita ce alƙiblar mu har gobe, har ai tashin kiyama.
Insha Allah.
Ka gane? Amma shi dan mal dakta dan ya faɗi maganganu wasu abubuwa da suke ba daidai ba na su harkan ƙwallo, sun ba da imani 100% akan harkan ƙwallo ɗin.
Amma ai kafin shi akwai malamai na addini na ƙasashen, su ma sun yi wa'insu yanda abubuwa suke so, ban da tabbaci wa'insu har an kama su a hukumance cewa bai kamata su faɗi wannan abubuwa akan ƙasar.
Yes.
Yes.
Yes, haka ne ya faru. To amma saboda haka shi abin da ya gani ne ya farfaɗa. Kuma wasu abubuwa da su ba su da kyau, in mutum ya yi adalci shine an ce ko da ɗan uwanka ne ko ma ɗanka ne, kai ko a kanka ne ma, an ce ka faɗi gaskiyan abin da yake. Kada gaba tsakaninka da wani ya sa ka ƙi yin adalci. Idilu huwa aqrabu littaqwa. Kai adalci, Allah ya ce adalci shi da mafi kusa ga tsoron Allah. Amma ba wai muna yin haka wai don muna cewa wai Iran sun fi Saudiya ba, a no, no, no.
Ai hankali ma ba zai ɗauka.
No, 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 no. Saboda haka mu'amala irin na Iran da in kai comparing ɗin Saudiya da irin siyasan duniyan su, akwai bambanci, very far. Tsakanin su akwai tazara mai nisa. Kan ina so in gaya ma Salisu Salinga, tun zamanin Rumawa da suke mulki da Farisawa ɗin, su Farisawan su ne Iran, su Rumawan su ne su Farisawan su ne Iran, Ruma kuma su ne Rumawan da ake magana. Kaman ka ce yanzu wani lokacin cacan baka tsakanin America da Rasha, lokacin kowa na ji da kanshi.
Kowa na ji da yana ganin shi super power ne.
Yawwa. To tun lokacin ita Iran, Farisan kenan, take riƙe da kambun siyasa na duniya. Up to now, har yanzu nan da muke ma magana, ban san gobe ba. Duk duniya ba wani, all over the world, ba wanda ya kai su iya siyasa. Akwai lokacin da wani ɗan shugaban ƙasan sunan wani ɗan mara ɗan guntu haka, ɗan gajere, Ahmadinejad. A lokacin nan da yake shugabancin ƙasa, sai ita wata jami'a ce, university ce, A nan America ta yi inviting ɗin zai zo ya musu wani bayani according to world policies. Sai a gwamnatin America ta ce ba za ta taɓa yadda ba.
Saboda ta san in ya je abin da zai biyo baya.
Yawwa. Sai su shugabannin makaranta suka ce ina mutanen da suke da siyasa na duniya, ka duba America take wannan magana, masana ne fa America, mutanen da suka fi kowa iya kwarewa a siyasar duniya, na ruwanmu da gwamnati, mu muna magana ne na education, na ilimi. Kuma wallahi sai da ya je musu jawabin din.
Kuma ya yi inserting ɗin abubuwa.
Ka gani?
Eh.
To saboda haka wannan siyasa ne na duniya, ba wayanda suke ta dagada suna ta wannan ya faɗi nashi, wannan ya faɗi nashi, a'a. Lokacin da ake maganan koyar da yaƙi a school, yanzu ba wannan lokacin ba ne, yanzu ana fagen yaƙi.
Wato malam, na fahimce ka, ya kamata a ce su san menene siyasar duniya tukuna.
Eh.
Inda sun sani, wasu abubuwa ma ba za su faɗe shi ba.
Ba za su faɗa.
So now malam ya dawo, ana ta cece kuce, ana kaza kaza, har ya yi bayani wanda yake bidiyo ɗin shi ma zaka ana quoting daidai gurin, yake cewa duk wanda ya ce na je kaza kaza shi munafiki ne, waye waye. Wannan magana ya ma wasu zafi.
Eh, to shi dakta shi kuma yana manta cewar ba ma wai Dr. Ahmad ya tafi matsayin daktan shi ba ne, ya tafi ne matsayin wannan kujeran ta Malam Abubakar Gumi. Wannan kujeran ta Malam Abubakar Gumi da kake gani, kujera ce wanda take dealing da kowace ƙasa a duniya.
Kana ganin da yau mahaifin shi na da rai, ba shi za shi ba, mahaifin shi ne za shi?
Really, really. To saboda haka shi ne shawarar da zan ba shi dakta Dr. Ahmad, ya san cewar fa shi ba wai ya tafi ya matsayin kanshi ba ne, matsayin wannan kujeran ne. Don da ba wannan kujeran ba zai je ba. To dole ya zama mai haƙuri, ko da yana da shi ya ƙara. Kuma kar ya sake ci gaba da irin wa'annan kausasa maganan. Oh, malam kome wallahi akwai lokacin da muna karatu a gaban malam, shi baban shi Malam Abubakar Gumi. Wani ya faɗi malam, wani ya faɗi kalma, sai ya ce wa malam wai malam ya bar musulunci. Malam ya kalmar shahada, ya ce yanzu to yanzu na dawo musulunci.
Shikenan, an wuce gurin.
So ka gani irin wayannan abubuwa za su ta hazzaka shi ne. So ba zan a ɗabi'a na ɗan adam dole ya ji haushi, shi da manufa mai kyau ya je, amma kuma an zo ana masa fassara wanda ba su dace ba. Sannan kuma waɗanda suke cece kuce, su gani suke kamar tunda malam dakta shugaba ne, to zai zo, in ya zo sai yan shi'a yana suna ganin kamar mutane ne masu sarƙaƙƙen abubuwa, za su iya cusa masa ra'ayi, shi kuma tunda yana koyarwa kuma shi shugaba ne, zai iya zuwa ya ɓatar da mutane. Ya kan tunanin kenan.
To ai
Sannan ayyukokin da suka yi na faɗa da shi a rusa su kenan.
In ka lura, in kana bibiyan social media, zaka ji akwai malamai masu batu akan irin wannan, ba su ji daɗin zuwan shi ba. Sukan ɗauko wasu karatuttuka su ce ai shi karatuttukan su ma bai yarda da hadisai ba, bai yarda da makamantansu ba. Me ya danganta zuwan shi can da kuma irin waɗannan abubuwa?
Siyasan duniya ne, amma maganan cewar bai yarda da wasu hadisai ba, a kana ina ne Sheikh Nasiru Albani, babban malamin mu na hadisi, ya rubuta encyclopedias guda biyu, Silsilatul Ahadith Sahiha wadda abin wal mawdu, abin Silsilatul Ahadith Sahiha, ya rubuta Silsilatul Ahadith Da'ifa wal Mawdu. A dukan encyclopedia ne, wannan yana magana in ji hadisai janun, wannan yana maganan fake. Me ka maganan fake?
Za su a cikin hadisi akwai.
Akwai na ƙarya. So don ya ce bai yarda da wasu hadisai ba, wannan iya fahimtar shi, ba shi ya fara ba, wannan iya fahimtar shi ne. Kai abin da kai da shi sai kai. Akwai under bin freedom of religion, kowa na da yanci addinin da ya ga dama ya zaɓa ma kanshi, da kuma method, hanyar da ya ga zai iya bi. Wannan ba wanda zai ce dole wani ka yadda da ni, ko wani dole dole nawa ne na ƙwarai, naka ba na ƙwarai ba. A'a, a fahimtar ka dai, ko ba a hana debate ba. Za ka iya debate, ka kawo hujjoji, wance ka kawo hujjoji, wannan ba hana ba.
Na marigayi Deedat.
Yawwa.
Tunda kaga ai cikin ruwan sanyi kai zo ka yi bayani, kai bayani, shikenan sai a bar mutane su yi alƙalanci.
Ba hana ba, amma da Allah ina roƙon masu raddi ɗin, ba wai mu za mu hana su raddi ba. Idan mutum ya ji abin da bai daɗi ba, dole ya magana a kai, amma su zama careful, su dinga yi suna sara suna duba bakin gatari, cewar su sani akwai siyasan duniya. Sannan kuma a rinƙa ba da uzuri. Da ɗan malam ya dawo dakta, Sai a ba da wani lokaci, ai a ringa ganin take-taken shi. In za ka yaƙi da mutum, ai za ka zama standby kai ma. Ka zama ka a ringa ganin ku tanadi makamai na yaƙin da za ku yi.
In baka yi ka ɓarawo ba, ɓarawo sai ya Gani dan kwana 2 yaya salon
To ka gani, sai kama ka. Yawwa, sai a ga meye, yawwa, a rinka monitoring a gani. To an ganin dakta ya kauce, yana so ya jawo irin abin da su tunanin su, to sai ce dama mun gaya muku, amma mun ƙi magana ne saboda muna so mu gani. To amma ba za ka yi hukunci ba. Shi yasa kaga ko mai laifi aka kama, ba za a tabbatar da shi mai laifi ba ne, ana investigation ne. Sai in hukunci tabbas laifin ne ya tabbata, shine hukunci zai hau kan shi. That's the point.
Masu kallon mu, mun tattauna da Malam Shehu Albani dangane da wannan tafiya da malam yayi, kuma ya faɗi irin fahimtar tasa, kuma ya ba ainihin sauran malamai shawarwari da yana ganin inda za a yi haka, to insha Allahu rabbi abubuwa za su zo cikin sauƙi. Akramakallah, mun gode ƙwarai da A madadin Maryam Umar, Salisu Umar nake cewa ci gaba da kallon Sallange TV, ana subscribing ɗin channels mu, ana sharing, ana commenting.
Insha Allah.
Mun gode.